Alhamdulillah, Samil alim mina shaitanir rajim. Da farko akwai magana kan abin da ya shafi maganganun da Malam Sani Yahaya Jingir yake yin su a kwanan nan, maganganun da za mu kira su kamar ɓare-ɓare. Da farko, da Malam Sani Yahaya Jingir da mabiyansa, ku yi haƙuri. Ba kowa ya jawo muku ba, Malam Sani Yahaya ya jawo. Duk abin da kuka ji mun faɗa, kuma ba ma fatan mu faɗa abin da zai zama cin mutunci ne ko zagi. Abu na farko, maganganun da Malam Sani Yahaya yake yi a kwanan nan, wato sun yi kama da irin maganganun mutumin da ya faɗo daga jirgin sama. Wallahi lokacin da yake wa'innan maganganun da yake, sai nake ganin kamar lokacin da ɗan Baba Suntai, tsohon gwamnan Taraba, ya faɗo daga jirgi, sai nake tsammanin kamar tare da Malam Sani Yahaya suka faɗo a wannan jirgin. Domin maganganun da Malam Sani Yahaya yake yayi kama da mutumin da ya fito daga jirgin sama ne. Kwakwalwarsa ta juye. Ba a gane cewa kwakwalwarsa ta juye ba sai yanzu da yake irin waɗancan maganganun. Maganganun ba waɗansu maganganu ba ne, magana ne kan abin da ya shafi ƙara kuɗin man fetur da Tinubu ya yi. To da farko, Malam Sani Yahaya Jingir, abin da nake so in faɗa maka, kuma na sha faɗa. Na ce yana da kyau malamanmu, musamman manyan waɗanda ake saurarar ku a midiya a duniya baki ɗaya. Na ce akwai maganganun da ku kuna faɗan su akan abin da ya shafi harkar gwamnati a Najeriya. Kuma wallahi ba ku san harkar gwamnatin Najeriya ba. Ba ku da masaniya akan me shugaban ƙasa zai iya yi. Wasu a cikin ku da yawan ku ba ku da wannan masaniyar. Kan me shugaban ƙasa zai iya yi, me gwamna zai iya yi, me aikin ɗan majalisa, me aikin sanata, ba ku da wannan masaniyar, amma kun ƙi ku yadda ba ku da shi. Shine abin da yake damun ku. Shi yasa a koda yaushe mu in mun zo muna faɗa muku magana kan abin da ya shafi gwamnati, za ku dinga ganin mu 'yan tsaurin kai ne. Mu 'yan tada zaune tsaye ne, ba mu san abin da ake ciki ba, ba mu san halin da ake ciki ba. Kuma wallahi da yawa da yawa abubuwan da kuke faɗa akan harkar gwamnati, wallahi mun fi ku sanin sa. Amma ba za ku yadda ba. Saboda ita Najeriya ta zama wata irin ƙasa. Hatta malaman ƙasar yawancinsu 'yan Najeriya ne. Kun gane me nake nufi ai da 'yan Najeriya ne? Abin da nake nufi shine yawancin manyan malaman Najeriya ba a gaya musu gaskiya su yadda gaskiya ce, ba sa ɗauka. Ko da ku abokinsu ne ya faɗa musu, ballantana kuma na ƙasa da su irinmu, ba za su yadda ba. Yawancin malaman Najeriya manyan suna da wannan girman kan, suna jin mu in irinmu ne muka gaya musu gaskiya ba mu isa su karɓi gaskiyar mu ba. Kuma duk mutumin da na ƙasa da shi zai gaya masa gaskiya kuma gaskiya ce amma ya ƙi karɓa, ba ya da bambanci da shaiɗan. Kuma wannan taɓewa ne. Kuma wannan shi yake nuna babu ranar da in kun yi ba daidai ba mu muka gyara muku za ku gyara, amma ku kuna so in kun mana gyara mu gyara, amma mu ba mu isa ba in mun muku gyara ku gyara. Wannan kenan. Abu na gaba, maganganun da Malam Sani Yahaya yake faɗa akan maganar janye tallafin mai, ko in ce akan maganar ƙara kuɗin mai. Malam Sani Yahaya, ina so ka gane, in baka sani ba ka je ka bincika. Tinubu shine babban ministan man fetur. Duk mutumin da ke aiki a ma'aikatar man fetur NNPCL ta Najeriya, duk wanda yake aiki a wannan ma'aikatar, duk wanda ke aiki a wannan kamfanin, ƙarƙashin Tinubu yake, sai abin da Tinubu ya ce sannan za ka yi. Duk wanda ka je magana, Tinubu ne ya sa shi. Kar ka manta, in kai baka sani ba, mu mun sani. Sanda Tinubu ya rantsar da ministoci, ya bada mukamai ga wa'inda zai bawa, tara siyai ya ce dukkaninsu fasinjoji ne, shine direba. Wannan shi yake nuna maka duk abin da ka ji wani ƙarƙashin mulkin Tinubu ya faɗa, Tinubu ne ya sa shi ya faɗa. Idan na daidai ne, shi ya ce ya faɗa. Idan na ba daidai ba ne, shi ne ya ce a yi. Amma kai baka da wannan masaniyar saboda baka san me gwamnati ba. Sai ka fito kana cewa Tinubu wai an ƙara kuɗin mai saboda a lalata masa Muslim Muslim ticket. Wanda wannan Muslim Muslim ticket ɗin ma ina zuwa zan zo in yi magana akai. Saboda me? Ka ƙwaƙwalwarka ka buga ta da gangan. Ka buga ƙwaƙwalwarka da gangan ta juye, wallahi da gangan kake juye ƙwaƙwalwarka. Kurin dan kare na ƙwaƙwalen jama'a. Ko bai kamata ba. Ya zama abun kunya ce malami irin ka yana irin wannan saba ta juyatan. Bara an baka uzuri, idan baka sani ba, idan baka san me gwamnati ba kake faɗan irin waɗannan maganganun, kar ka manta Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani ya ce kada ka faɗi abin da ka san baka da ilimi akai, domin wallahi harkar man fetur ɗin nan, abin da kake faɗa ɗin nan kamar baka da ilimi akan sa, ya nuna baka da ilimi akan harkar man fetur kwata kwata. Allah ya ce kar ka faɗi abin da ka san baka da ilimi akai, in ji Allah. Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada, haƙiƙa da ji da gani da zukata, Allah ya ce ababen tambaya ne. Ranar gobe kiyama Allah zai tambaye su dangane da abin da suka furta. Kaga kai da kake malami, a matsayinka wanda kai da mutane wa'azi akan kada su dinga faɗar abin da ba su da ilimi akai, kai kana wa'azi akan haka, ka yi wa'azi akan haka, kuma sai ga kai mai dokar bacci yana bugewa da gyangyaɗi. Bari an tuna maka wata aya. Allah subhanahu wata'ala ce: a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Kaga wannan Allah da Yahudawa yake, amma mutane da suke magana da suke da hali irin naka, su ma dole ayar za ta hau kansu. Shin a ta'amuruna nasa bil birr, kwa dinga umartar mutane da su dinga aikata aikin alkhairi, da su daina faɗar abin da ba su da ilimi akai, domin shiru da bakinka kan abin da baka da ilimi akai wannan umarnin Allah ne. Kwa umarci mutane su dinga yin haka. Watan sauna anfusakum, ku manta da kawunanku, wa antum tatluna alkitab, alhalin ku din kuma kuna karanta littafi, kuna karanta Qur'ani da hadisan Annabi. Afala taqilun, ba za ku hankalta ba ko ba ku da hankali ne? Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan. Ka zo kana faɗan maganganun da ba ka da ilimi akai bayan Allah ya hana ka. Idan kana da ilimi akai kake faɗa, faɗa kake dan ka taya Tinubu wawantar da hankalin mutane. In haka ne yasa kake yi, to ga abin da Allah ya ce wanda ka sani. Domin me shakuɗa ƙarya kake da gaskiya da gangan, kuma wallahi kana sani, in har kana sani kenan. Allah subhanahu wata'ala ya ce: wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Allah ya ce kada ku cakuɗa ƙarya da gaskiya, wa taktumul haqqa, ku ɓoye ƙarya, wa antum ta'lamuna, bayan ku ɗin kuna sani, kuna sani da hakan, kun san hakan ƙarya ne. In kana sani kenan kake yi. Ina tuna maka abin da Allah ya ce: kar kuna sani, kar ku cakuɗa ƙarya da gaskiya, kar ku ɓoye gaskiya ku bayyana ƙarya bayan kun san ƙarya ce. Kar ku yi haka. Idan kana sani kenan kake waccan maganganun. Saboda haka ni abin da nake so in gaya maka, Malam Sani Yahaya, duka waɗannan abubuwan da kake faɗa abubuwa ne waɗanda suke abun kunya ne. Ya kamata makusantanka su baka shawara, su taka maka burki da yin magana akan abin da ya shafi gwamnati, domin baka da ilimi akan ta, baka san komai ba. Kuma idan baka daina magana akan ka ba, ganganin irinka wata rana zaka faɗi maganar da za ta iya haifar da hayaniya. Domin me? Zaka dinga faɗin maganganu ne waɗanda baka da ilimi akai, har ka faɗi maganar da shirme ne, wataƙila ta haifar da cece kuce a lokacin da kai kamar kai bai kamata mutum yana faɗan irin wannan maganar ba. Saboda haka da wannan nake wa kaina nasiha, nake maka nasiha. Duk maganar da baka da ilimi akan ta, baka san yadda take ba, ka daina sa bakinka, ba ruwanka, ka daina faɗarta. In kuma kana sane kake yin wannan, to billahi lazi ka sani kana zubar da mutuncinka, kana zubar da girmanka. Kuma baka musulmai mu mun dawo da karakiyar wannan tiket ɗin da mu muka tallata shi na musulun musulun tiket, ba za mu sake yi ba, mun daina yi. Duk da kun ce mana mu ɗin mun bar musulunci, ina nan zan zo in yi bayanin mu da ku, ku da kuke kare wannan ƙaryar, da mu da muka ce.